Sannan wanda yake ganin wai me yasa na ce Muslim Muslim, sai ce kai jahili ne ko rudewa ka yi. Najeriya kun ce ana wani murɗaɗɗen tsari wai shi demokradiyya. Kun ce ni musulmi ƙuri'a ta ɗaya, Kirista ƙuri'arsa ɗaya, mai tsafi ƙuri'arsa ɗaya, wanda tsafin ya bambanta na Kirista, kowa ɗaya ne. Zuwa ce to kowa ya je ya nema a cikin jama'a, in kun fi yawa ku ne za ku yi shugaba. Sai na zo na ce muku Muslim Muslim, wa nawa laifi? Kafin faɗa wani ya ɗaga yana goyon wani inyamuri Kirista, yana ce Christian Christian. Ba ku ji wannan ba ne? Me yasa ba ku zage shi ba sai ni? Haƙƙin wa na ɗauka? Jama'a, Tinubu ya zamanto shugabanmu musulmi, mataimakinsa shugaba musulmi, amma da ƙuri'a ko da yaƙi muka yi. Ƙuri'ar tamu sai ka ɗauka ka ba wanda ba musulmin ba, ko ka ƙi zaɓe don ka rusa musulunci. In kai haka, ina basirarka? Saboda haka jama'a, Muslim Muslim, in Allah da ta zo kenan. Ba magana wai munafukai su shiga tsakanin Kashim Shettima, Bola, wai a raba kansu. Wanda yake son ya raba su, kar Allah ya bashi sa'a. Allah ya sa su zauna tare. Allah ya sa su sake ci. Allah ka ba mu ladan wanda ya zaɓi addinin ka, inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka ban wa kowa laifi ba, musulunci zan zaɓa. Tufa kar ku yi dan ni, ku yi dan Allah. Kar ku yi dan Tinubu, ku yi dan Allah. Kar ku yi dan Kashim Shettima, ku yi don Allah. To ya ku Kiristocin Najeriya, tun da kuke ba ku taɓa samun gwamnatin da kuka mora ba gumunku kamar ta Tinubu ba. Sun mori gwamnatin Tinubu, Muslim Muslim. Kirista ya mora ko bai mora ba? Yana mora ko baya mora? Ahmad Bola Tinubu, na haɗa ka da Allah, wannan abin da ya shiga tsakaninku da 'yan jaridu, mu ba mu san kan labaransu ba, ba mu san na gwamnati ba. Ku je ku zauna a duba, in dai gaskiya ne haraji zai cuce mu, to Ahmad Bola Tinubu, kar ka shiga gurin da ba za ka iya fita ba, dan bayi na Allah ne. Kar ka ɗora mana abin da ya fi ƙarfinmu. Da ba kai ne shugaban ƙasar ba, wallahi wata ran yanzu ma ba kai ba ne. Idan aka lura da tafiyar gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, ni a guna gwamnati ce mai kyau, don wallahi in kaga daren da na biyo jiya na zo, tsaro ya ci gaba an samu a Najeriya fiye da lokacin jefa bom, ko bai ci gaba ba? To za mu yaba da gwamnatin ko ba za mu yaba ba? Kuma ka zuwa shigo mana da wani surutan banza. Yanzu a zuwa sa mai tsaron ƙasa, ɗan sanda, ga sojoji. Gwamnatin soja guda nawa ce ta waɗi? Ko babu? Gwaninta ce sa ta faɗi? Gwamnatin farar hula guda nawa ce ta waɗi? Ashe mu ba farar hula muke taɗi ko soja ko ɗan sanda ko waye ba, ina mai gaskiya? Ku da Allah ya ba, ku taka a hankali, kar ku ɗauki makami ku ba wanda bai cancanta ba. Annabi ya ce iza wusida al'amru ila gairi ahlihi fantaziru sa'a. Duk naɗe-naɗen da za ku yi, ku lura da cancanta. Ku ɗaura gindi mu yi noma, ku ɗaura gindi mu yi kiwo. Shugaba Ahmad Bola Tinubu na bin bashin gyaran hanyar Jingir Jos zuwa Kaduna, ka ce za ka yi. Ina bin bashin gyaran hanya daga Jos zuwa Kano, ka ce za ka yi, kuma na san kana da gaskiya. To damuna ta wuce, rani ya zo, ranka ya daɗe, a gyara mana hanya. Ba mu kaɗai muke bi ba, duk 'yan Najeriya. Allah ya taimake ka, Allah ya kare gwamnatinka. Ku raɗa mun komai, ku banni. Yawwa, ku banni in faɗa, in kuma in ba da guri a zuwa faɗa. To yawwa, don haka jama'a.
Wai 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 da aka raɗa min yanzu na cewa wai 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 ana so a yi police na jiha jihohi. To mu a jihar Filato akwai wata muguwar ƙungiya, Operation Bakan Gizo ne. To ko kuka iya faɗa cutar da wannan ƙungiyar ta mana, an kafa ta ne don a shigo da makami ta muguwar hanya. Shugaban ƙasa, ya kamata ku tambayi masu baka shawarar tsaro, Operation Rainbow a bincika ta, ba ta shigo da makamin ƙarya. Ni ma a bincika ni, bana goyon bayan yaƙi. Dame ni musulmi ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnarsa muke bi. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan musulmi, ya ce: "La tatamannaw liqa al adu." Musulmi, kar ku yi fatan yaƙi. To ni ina cikin musulmi, ba na fatan yaƙi, ba na fatan Najeriya ta samu tashin hankali. Bayan haka ya ce: "Was'alullaha al'afiya." Annabi ya ce musulmi ku nemi Allah, ku yi addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah, muna roƙon zaman lafiya a Najeriya. Allah, muna roƙon zaman lafiya a Afirka. Allah, muna roƙon zaman lafiya a Asiya. Allah, muna roƙon zaman lafiya a Amurka. Allah, muna roƙon zaman lafiya a Ingila. Allah, muna roƙon zaman lafiya a Faransa. Allah, duk wanda baya son zaman lafiya, kamar da mugun halinsa kansa. To na san in kuka banni za a ini. Ya kamata in samu guri in tsaya.